Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 22 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Tabbas rana ce da akwai sharhi ko shakka babu. Dole ne za a yi duba na tsanaki ta hanyar da ya dace dangane da jerin wasanni da aka taka gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan mutumi na an murza wasanni, alhajin Allah, an murza wasanni, an taka wasanni ƙwarai ku da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta taɓa ƙasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ya tabbata cewar dama ga Barcelona a yammacin wannan rana ta Lahadi domin ganin cewar ta ɗare saman teburin gasar cin kofin La Liga in har ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante a wasan da za su murza ƙwarai da gaske a filin wasa na Camp Nou. Ta wani da tsiyarsa ya ciwo Madrid duk haniyarsa ma mako guda kacal suka yi a saman teburin gasar cin kofin La Liga, wani yake kwanaki 4 ne ma kacal. Za mu dubi karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna tun da dama. A bayanan da muka kawo mun baka tabbacin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna tana taka rawa a cikin gidanta ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai bayanai kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu dubi bayanai karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan akwai bayanai nan ma inda mai horaswa Hansi Flick gana da manema labarai tare da yin bayani dalla-dalla a daidai lokacin da tawagar 'yan wasan Barcelona suke shirin tunkarar Levante a gasar cin kofin La Liga. Za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske. Sai mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai kuwa, City ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Kana iya cewa haye rijiya da bani sun haye. Ƙwarai ku da gaske sun haye wannan rijiya da baya, yanzu ya rage ga Arsenal ta mai da martani ita ma a wato karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a wasan hamayya na birnin London, wasa da za su murza a ranar Lahadin nan. Tunda muna cewar Arsenal ta yi nisa, tazaran maki 5, tazaran maki 7, yanzu an koma matakin Arsenal ta mai da martani. Gaskiya Arsenal ta kwafsa wannan fafutuka na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sun sallamar da shi cikin kwanciyar hankali. Za mu dubi yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi faɗuwar guzuma kuma duk karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley a wannan gasa na cin kofin Premier a ranar Asabar da ta gabata. Mai horaswa Liam Rosenior ya zauna ya fidda bayanai, ko in ce ya fidda matsaloli ma a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea guda biyar wanda suke kakoma baya ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanan nasa guda biyar da ya ka a daidai wannan gabar matsalolin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Kafin kuma mu karkare da bayani a karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 3, shi ma dai wasa ne da za a murza a ranar Lahadin nan ko shakka babu a wannan gasa. Alhajin Allah, to wai me muke jira ne? Mu tsunduma mana kawai. Mu dangana kuma ina gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Daga nan za mu faru tunda Madrid ɗin ta ji jiki a wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gasar me da aka fito daga sallah. Da aka fito daga sallah sai muna tare da wani ɗan Madrid ɗan gidan mu nan, sai nace masa an doke kuma mutumina. Yace ma haba, nace masa wallahi ko an ci ku 2-1. Ce to shiriritar banza, dama shi ya kalli 45 na farko bai wani gamsu ba dai, kawai ya gane cewar Madrid ma ba sa ƙwallon da za su ci. Ita bini to wa sha musu ɗaya, nace masa Vini ne ci kai aikin banza da lada ne wannan shirmin ne sha. Buhari Lawan ma abin da muka yi da shi kenan. Nace masa to wai ku me yasa ba kwa son Vinicius Junior nan duk da wanda yake taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid? Amma yanzu ba zance ne na maganar Vini ba, zance ne na maganar barin maki 3 a saman teburin gasar La Liga, kuma tazaran da ka bayar tazaran maki 2 ne. Kaga ana iya cewa ƙofa ta buɗe wa abokan takara su ƙwace saman teburi a hannunka, musamman dama su da suke dakon kwafsa harka ko shakka babu. Arbeloa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya burge ni a ganansa da manema labarai. Saboda na koma na kalli wasan ni ma na ji mamaki, na ce ban san ta ya za a yi Real Madrid ta samu nasara a cikin wannan karar da suka yi da Osasuna da irin ƙwallon da suka buga ba. Kamar yadda Arbeloa ya faɗa, ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta rasa kuzari ne a cikin wasanta, babu sauri ko na minti guda a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna. To babu hanzari, ta ina zaka doki irin waɗannan ƙungiyoyin? Babu kuzari, ta ina zaka samu nasarar doki irin wannan ƙungiyoyin? Bayani shine ko In har zaka tafi wato gidan ƙungiyoyi irin su Osasuna wanda suke taka rawa a gida, to abu guda ɗaya da zaka sa a ranka shine dole ne ka sa kuzari 100%, dole ne ka taka rawa 100%, dole ka taka tare da su ko shakka babu a cikin irin wannan wasa. Amma ko matsalar shine Madrid yanzu ta dangana birnin Lisbon ta ƙasar Portugal ta murza leda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Sun dawo kuma duk suka tafi wato Palmona ne ko Palmomini ne sunan filin yankin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna suke namanta. Wannan yankin suka je suka murza wannan wasan. Ta ina kake tsammanin su iya taka tare da waɗanda suka shafe makon gabaki ɗaya suna gida babu abin da suka yi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za ku taɓa taka tare da irin waɗannan ƙungiyoyi a matakin guzari ba. Shi yasa a farko lokacin da ake bayanin cewa Real Madrid ta yi kuskure da ta bari ta shiga cikin waɗannan wasanni na neman tikitin shiga zagaye na wato 16 a gasar cin kofin zakaru, 'yan Madrid suka ce ba damuwa, mu je zuwa kawai. To gashi dai ga inda damuwar take yanzu, ka fara ganin ta 100% ko shakka babu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan Madrid bata haɗa wani abin kirki ba ma a wasan gabaki ɗaya da nake kallo, nace kai, anya ba asarar lokaci na ne ba kuwa? Na ga maka na ga wajen ƙarfe 3 da dare dan bala'in nan ana ta fafutuka da ni kawai in haɗa nan in haɗa can, wai na ƙoƙari na gani yadda za abubuwa su kammala. Haba lalla, haba, Madrid dai sun ɓata min lokaci kawai. Billahi lazi na gama wannan ƙwallon sun dai buga wasa ne kawai da shi kenan. Ƙwallon da suka zira ma hasali Federico Valverde ne kawai ɗauki ƙwallon ya dirfafa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna yayi kutare ni idan kun iya, shikenan. Abin da yake nan kawai a wannan wurin, ya saro ƙwallon mai rabo Vini yana wurin, ya sa kafar sai taɓa wannan ƙwallo ta faɗa zare, shikenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta warware wannan ƙwallo gaba ki ɗaya. Malam, mintuna 45 na biyu ma alhajin Allah, a nan ne Madrid ta fi taka mummunar rawa, dan a nan ne ba su mai wani ba wani abu da zaka gani ka gane da Trent ya shigo, na tunanin cewa abubuwa ya kamata su faru, saboda shi dama ka san shi akwai lissafi, yanzu zai duba duba sarrafa ƙwallo, lissafa abubuwa. Amma shi ma da ya shiga cikin wasan ma, bayan wannan canjin da ya canjo wa Vinicius ya taka ƙwallon, ya yi ƙoƙarin yin wani abu a kara, ba wani abu da zaka iya tunawa ka ci gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi da Trent Alexander-Arnold ya shiga wasan. Duk da na ga wasu suna sukan mai horo su Arbeloa dangane da sanya ɗan wasa wato Carvajal a farkon wannan kara ba Trent Alexander-Arnold ba, nace masa to ai dukansu ma tangaran ne, sai ana lallaba mintunan. Yana bayanin bai kamata ya tsaya yana ƙoƙarin lallaɓa su ba, yana ƙoƙarin yin siyasa bai saka. Nace masa lallaɓa 'yan ƙwallon dole ne a wannan matakin, musamman waɗanda suke fama da rauni. Trent Alexander-Arnold kana buƙatar sa wasannin gaba-gaba da ke tafe. Akwai Dani Carvajal da yake buƙatar mintuna, sashi wanda ka sani shi ma zai taka maka iya rawar da zai iya takawa, shikenan saka shi ya buga. Daga baya Trent da shigo shi ma a lallaɓa mintuna, tunda ka san akwai wani wasa mai muhimmanci a tsakiyar mako kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Amma ƙwallon na biyu da aka zira Madrid ɗin nan, alhajin Allah, Trent Alexander-Arnold da shi da Asensio wai me suke a wajen ne? Tsakani da Allah me suke a wajen? Kasan Trent dama shi tare gida ba wala ba aikin sa ba ne, shi bai iya ba, magana ta gaskiya ke. An ƙoƙari an yanki ɗan wasan ka dai taho tare da ƙwallo, maimakon ka koma ka tare gidan ka, Trent ya tafi yana ƙoƙarin tare wajen da ɗan wasa ba zai taɓa tunanin zuwa ba. Na ce ya rasulu manzon Allah, kawai yana fitar da ƙwallon ya buga shi, na ce subhanallahi, Trent Alexander-Arnold ya kasa kaya ya sayar, kuma tabbas ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna ya sayi wannan kaya ko shakka babu. Kasan be Madrid suna buƙatar hutu, shi yasa yanzu shi da kansa Arbeloa ya ba su hutu kawai, ya ce a je a huta gaskiya, babu atisaye a wannan rana ta Lahadi sai ranar Litinin, domin su kammala shirye-shiryensu na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, tunda a nan kam sun riga sun ɓarar da damar su na hawa saman teburin gasar cin kofin La Liga da tazarar maki 5 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Shine kawai bayanin, ba ma wani dogon zance. Kuma mun muka zauna muka bayani ɓangaren tsaron baya na Madrid na, idan babu Antonio Rudiger yanzu hayaniya ce. Idan dai babu Antonio Rudiger kama kama ne gaba ki an ba Rudiger abubuwan sai a hankali. Kuma bayani shine ko kafin wannan hutu da aka ba Antonio Rudiger, da hutu ne ya zama na dole. Real Madrid tun dawo Rudiger ƙwallo ɗaya kacal aka zira musu, shi ma a bugun kusurwa ne, ko in ce a bugun wato da kai sai mai tsaron gida kenan aka fi zira wannan ƙwallon kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Amma bayan nan babu wani ƙwallo da aka zara wa Real Madrid a cikin duka wasannin da Antonio Rudiger taka, sai yanzu da bayan nan. Alaba kuma ka sani Alaba ma ne shi kasuwa ne, shi karan kansa ma mai zaman kansa, yanzu zai kasa muku kaya kawai ku saya, babu wani maganar ɓata lokaci ko da minti guda. Haba malam, Madrid ai an jika musu aiki a wannan kara. Ina ga maka lissafin ya kwaɓe ka baki ɗaya, lissafin ya kwaɓe ko shakka babu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a gasar cin kofin La Liga. Kuma ka san magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, kaji na faɗa sau uku.
Madrid ba wai suna taka rawar gani 100% ba ne a wasanninsu duka da suka samu nasara wannan guda takwas da ake ta bayanin cewa sun samu nasara ba. Suna dai samun nasara ne kawai. Kuma idan har baka taka rawa, abin da muka yi imani da shi akan harkar ƙwallon ƙafa shine in har baka taka rawa a matakin murza zunzurutun ƙwallo a cikin wasa, to baka da tabbaci na samun nasara koyaushe. A ko lokacin da za a zo wannan abin zai yi magana a jikinka. Kuma wannan shine abin da ya nuna karar a fili a cikin wannan wasa da Real Madrid ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. In baka manta ba, karawan ƙungiyoyi da suka yi wasannin da suka murza kamar kara da su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su ne ba sunan ya faɗo mun bai ɗauke mu ba, Real Sociedad ba mana, karawan da suka yi da Valencia a wajen gida, wannan wasan nagartar 'yan wasa ne ka waɗannan wasannin suna na irin su burjik. In ka duba duk zaka gansu nan da can nan da can. Wasannin da aka taka rawar gani gamsashe ba su da yawa. Kuma in har baka taka rawar gani gamsashe a fafutukar neman lashe gasar cin kofin league na cikin gida, kana iya fuskantar irin wannan kalubalen a kodayaushe. Bayani kenan. Kuma bayan nan, in har kana buga wasanni da yawa da yawa, za su zo su yi magana a jikinka. Ka kamar yanzu Mbappe fa ana saka shi yana ƙwallo ne saboda kawai shi yake so buga ƙwallon, shi yasa ake saka shi. Amma raunin gwiwar sannan tana nan. Dan shi da kansa abin ya ga mana, ya ce Mbappe bai warke ba, ya ce har yanzu bai kai matakin 100% ba a matakin lafiya. Kaga misali mai kyau a wannan kara. Kuma bayan abin da ya faru a birnin Lisbon ta ƙasar Portugal, ya kamata Mbappe ya huta ne a wannan wasan dan ya shirya tunkarar kara da Benfica. Wancan wasan shine mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Kuma kaga dan wasa Gonzalo Garcia, tabbas a duk lokacin da aka hutar da Mbappe aka bashi dama yana kasa sakamako. Sai ka gamsar da Kylian Mbappe, ka ce masa ka huta, muna da wasa mai mahimmanci ranar Talata ko Laraba, ka jira wannan wasan shine naka, wannan ka bar wa yara su taka. Amma ina, Mbappe ya buga wasan bai taɓuka abin kirki ba, an dawo hutun rabin lokaci a cire shi an gagara. Real Madrid mai horas da ita Arbeloa da tawagar 'yan wasan ta kenan, abin da 'yan wasa suke so shi ake a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Kwarai ko da gaske shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wani ya ce wai 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun mai da hankali ne akan rashin nasarar da Barcelona ta a ranar Litinin da ta gabata har suka manta su atisaye tare da shirin tunkarar wannan kara da suka yi da Osasuna. Yace shi yasa suka yi rashin nasara. Yace ga wulakanci da Allah da Nabi, wannan wulakanci ne. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya bayyana takaicin kan maganar sakamakon wannan wasa, inda ya bayyana cewa bai ji daɗin wannan sakamako ba ko na minti guda, amma fa akwai sauran wasanni da dama da suka rage a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar da mai horo sun yi faɗa. Arbeloa ya bayyana cewa zuwa filin wasa na El Sadar domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna fili ne mai matuƙar wahala ƙwarai da gaske, kuma tabbas sun ji jiki a wannan kara kamar da ya bayyana. Arbeloa ya ce yana fatan wannan rashin nasara kada ya zama da cewa ya jirkita aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saboda akwai wani wasan ƙarshe da suke da shi a ranar Laraba mai zuwa a gasar cin kofin zakaru kamar da ya bayyana. Amma ya ce ya yadda da 'yan wasansa 100% kuma ya gamsu cewar 'yan wasan za su taka muhimmiyar rawa a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a gasar cikin kofin zakaru kamar da Arbeloa ya bayyana. Yace to shikenan, mu jira mu gani dai. Amma dai in ba sa kuzari sun yi ƙwallo da kyau ba, na ga maka akwai rikici a gaban su gaskiya. Akwai gagarumar rikici a gaban tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid karawa da Benfica a gasar cikin kofin zakaru. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kamar da ya faɗa, akwai sauran wasanni, akwai wasanni da dama da suka rage a gasar cin kofin La Liga. Ba amfanin mu tsaya muna dogon bayani kan rashin nasarar da an riga an wuce shi ƙwarai da gaske. Bayani shine mai da martani shine abin da ya dace da ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin La Liga idan suka da fagen murzali da a wannan gasa. Amma yanzu hankali ya karkata ina gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, karawa wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu bari mu je sansanin Barcelona mu ji shirye-shiryen su na ganin cewa shin ya ne su ma za su iya saman teburin ko ba za su iya ba. Eh, za mu ji bayani dalla-dalla a cikin sansanin wannan ƙungiya kafin kuma mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kawai. Ka san duk inda aka yi maganar watan Ramadana, mataki na gaba shine zance na maganar sallah. To Dan Ahmadu Textile ya kawo maka sauƙi 100% kan maganar mallakar kayan sallah a ko ina kake a faɗin duniya. In dai har sutura kake buƙata wanda zaka sanya. Filin wasa na Camp Nou shine zai karɓa kuncin karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ƙarfe 4:15.
'Yan wasan Barcelona an bayyana cewa wasu daga cikinsu suna ƙorafi kan al'amarin bayanin da ya shafi maganar murzale da wato wasan ƙarfe 4, don an jera musu wasannin ƙarfe 4 guda uku ne nan gaba. An yi ƙorafi ɓangaren azumi da matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Akwai ƙorafi ɓangaren wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar, saboda wasu daga cikin suna ganin wannan lokacin ya dace a taka wasa a cikinsa. Wasu kuma a ɗaya ɓangaren gani suke yi wannan lokaci bai kamata suna taka wasa a cikinsa ba, saboda lokaci ne na baccinsu na rana. Suna bacci rana bayan atisaye ya kammala ƙwarai da gaske daga safiya zuwa wannan lokacin, to suna ɗan shaƙatawa, to suna ganin kai lokacin bai kamata a ce sun taka wasa a cikinsa ba. Amma aikin gama ya riga da ya gama ƙwarai da gaske, tunda an riga an shiryo bayanai kan maganar jadawalin wasannin, ko shakka babu. Kaga shi kuma ɓangaren matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shi da kansa Flick ya bayyana cewa babu wani matsala ƙwarai da gaske, tunda ɗan wasa ne shi wanda sun sani shi kaɗai ne musulmi a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona wanda yake yin azumi. Yake dan haka za su mai da hankali kan lokutan da ya kamata ya dinga cin abinci, tunda shi kaɗai ne. Za su mai da hankali sosai kan yadda za a tafiyar da abubuwansa domin ganin cewa bai samu wata matsala ba a wannan lokaci, kamar yadda Hansi Flick ya bayyana. An ce sun shiryo lissafi mai kyau ba. Za su kula da shi sosai. Za su san yadda za a dinga bashi abinci mai kyau yana ci idan an sha ruwa, saboda ya samu kuzarin da zai dinga taka wasa, kuma a dinga bashi abubuwan da za su dinga sa shi ya dinga shan ruwa, saboda yana buƙatar ruwa a jikinsa a lokacin da ke taka wasa. Ka san ƙorafin su shine a irin wannan lokacin wai ƙarfe 4 idan ta yi, Yamal bai isa ya taɓa ruwa ba har a kammala wasan gabaki ɗaya, bai isa ya sha ruwa ba. Shine su abin da yake ba su takaici na cewar ba zai iya buga musu wasa da cikakken kuzari ba. Nake to mu ma dai da ba ƙwararrun 'yan wasa muna buga ƙwallo azumin nan dai. Shi ma dagewa kawai zai yi, ya dage kawai, duk da shi yaro ne amma dai ya dage zai iya. Eh, zai iya, shi aikinsa ne ba. Aikinsa ne, abin da yake dan samun na kashuwa kina ciki. Ko da ke ba ma na kashuwa ba ne, abin da yake taimakon rayuwarsa kenan. Nan kuɗin da ma yake samu a ƙwallo dan bala'in nan an lissafa har ka mutu ba za ka samu rabin kuɗin ba ko kusa da shi ba dan bala'in amma to shikenan dai zuka. Magana riga da ya kare. An ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi rashin nasara, don haka Barcelona su shirya tunkarar ƙalubale na maganin alƙalan wasa. Na ce to shikenan, su ma Madrid din ai gani suke an cuce su yanzu. Ya abin da ya faru da mai tsaron raga Thibaut Courtois na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa, eh sosai ma kuwa, amma bayani guda ɗaya a nan wurin shine Barcelona wannan karawa wasa ne da ana iya cewar a mutu ne kawai ko a rai, kai mutuwa ma za a in ba su yi nasara ba. Bal billahi lazi wannan wasan shine wanda ake kira dole a yi nasara a cikinsa. Nasara a cikin wannan karawa ya zama dole, shine kawai bayanin. Kwarai ku da gaske nasara ya zama dole a cikin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta yi da Levante a gasar cin kofin La Liga, musamman idan kai la'akari da kyau sun bai rashin nasarori a wasanni guda biyu a jere da suka gabata. Atletico ta doke su, Girona ta doke su. Kuma gashi wannan karan ba wai nasaran ba ne kawai domin su da matakin nasara ba. In suka yi nasara saman teburi za su koma tare da ba da tazarar maki ɗaya tak tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma gashi za su tunkari ƙungiya ne mai suna Levante wacce take fafutuka bakar ta dangana gasa mai daraja ta biyu yanzu haka. Hasali ba a cikin wasanni 46 da suka gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante da Barcelona, Barcelona rashin nasara shida kacal ta yi, inda ta yi nasara 33 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Levante ƙungiya ce wacce yanzu haka ma wasannin ta guda uku da suka gabata duka rashin nasara ta yi na ga maka. Wannan kakan wasan nasara huɗu kacal suke da shi, kunnen doki shida, rashin nasara 14. Kwarai ku da gaske, makin su 18 ne kacal, suna mataki na 19 a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda aka zira musu ƙwallaye 41, wanda shine ƙungiya wanda aka fi zira ƙwallaye a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Aka ce wai Barcelona kaman wani dabba ne mai haɗari wanda yake jin yunwa kuma an ji mar ciwo. Nace to akwai rikici gaskiya. Akwai jan aiki a gaban Levante a wannan kara idan har za su iya tare Hansi Flick da tawagar 'yan wasansa a wannan wasa da za su murza. Idan ba a kansu za mu gani, amma da wuya fa, da wuya wannan Barcelona da sun je an yi ta cikin su a wajen gida sun da gida yanzu billahi lazi tare sai kai da gaske. Tare sai kai da gaske, dan za su yi ƙoƙari duk wuya duk ritsi su ga sun baka wahala, sun binne ka, sun ci zarafinka, sun ci mutuncinka a gaban magoya bayan su, saboda a samu nutsuwa da kwanciyar hankali na cewar za su yi abin kirki nan da wani ɗan lokaci. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi da kansa ya bayyana cewa bayan rashin nasarori guda biyu tabbas dawowansu gida shine abin da ya dace, kuma sun san abin da ya kamata su yi a wannan filin wasa na nasu na Camp Nou kamar da mai horaswan ya bayyana.
Yace suna buƙatar nasara domin ƙwarin gwiwan jerin 'yan wasan ƙungiyar dawo. Yace yana buƙatar ga tawagar 'yan wasan Barcelona wanda suke yunwan nasara a cikin wannan kara, kamar da mai horaswan ya bayyana. Flick ya tabbatar da cewa da yiwuwar Pedri zai murza wasu mintuna a cikin wannan wasa, amma abu mafi mahimmanci shine ya da fagen daga, shi shine daɗin da yake ji a halin yanzu, kuma tabbas shi ɗan wasa ne mai mahimmanci da zai tallafa wa Barcelona a daidai wannan lokaci. Flick ya ce sun tattauna, sun gana da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan yadda za su inganta rawar da suke taka su kuma inganta matakin da tawagar take halin yanzu. Yace sun yi tattaunawa ta musamman wacce aka tafka muhawara a cikinta, aka kuma bar ƙofa a buɗe kuwa. Amma abu ɗaya da bai ɓoye 'yan wasan ba shine sun riga sun shiryo abin da suke son yi idan aka zo ga matakin salon wasan da ke son amfani da shi, don haka babu wani maganar sauyi a cewar Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona. Flick ya karkare da bayani na cewar tabbas damuwarsa a halin yanzu ba wai zance ne na maganar zaɓe a cikin sassanin wannan ƙungiya ba, ya ce hankalinsa yana kan maganar wasanni da Barcelona za ta taka ne kawai. Don haka yanzu ba ruwansa da wani zancen zaɓe. Yace sun yi rashin nasarori guda biyu yanzu haka a cikin sassanin ƙungiyar babu shugaba, don haka lokacin bai da martani yayi. Idan mu akan ku za mu jira mu gani ƙarfe 4:15 yadda wannan wasa zai kasance tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Levante a gasar cin kofin La Liga a filin wasa na mai filin wasa na wato Camp Nou, filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu jira mu ga me yadda al'amarin zai kasance. To yanzu ya za a yi ne? Mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu faro daga saman teburi sai kuma mu zo mu al'amarin Yakuba. Idan ka san waɗanda suke saman teburi su manyan, ya kamata a fara ganin mutuncin su tukuna kafin a yi me, kafin a yi wani zance da ya shafi maganar ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su, wato ƙungiyoyi waɗanda suke bayan Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yanzu mu dubi sassanin Man City sai suka fara taka wasa, sai mu dubi Arsenal da Tottenham kafin mu dubi Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea gabaki ɗaya. To yanzu Man City ta ɗinke tazara. Tabbas zance ake na maganar maki 2 kacal tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba wai ina ga maka saboda wasa ba, a da gaske ne, da gaske ne yawa, ba wani dogon zance ba ne. Da gaske ne tazarar maki 2 ne kacal tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da ƙungiyar ƙungiyar Junior Newcastle, tsakanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a saman wannan teburi. Yanzu ba ko Pep shi da kansa bai isa ya zauna yana mana wani jawabi muna yarda da shi ba na cewa wai damuwarsa ya inganta tawaga ne ko damuwarsa ya gina tawaga ne ko da dole ya amince fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suke ko ya ki ko ya so. Duk da yana da wayo, yana da wayo sosai, dan a ganawarsa da manema labarai bayan karkare wannan wasan, kasan mece cewa ya manta da duk wani zance na maganar fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace suna buƙatar su inganta ababe da dama a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City saboda yana da sabbin 'yan wasa da yawa waɗanda ba su san matsin lamba a irin wannan matakin ba, da kuma ba su san menene taka wasa domin ganin cewa an lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba, kamar yadda mai horoson ya bayyana. Na ce to Pep dai na iya ƙoƙarin sa na ganin ya gudu ya cikin kwanciyar hankali, na ƙoƙarin sa na ganin cewa ya tsere wa dukkan wani bayani. Yace wai shi abin da zai ga 'yan wasansa shine idan suka je su zauna su ci su sha su huta, su hankalinsu ya kwanta, su sha iska. Bayan kwanaki 3 su da sansanin atisayen ƙungiyar ta Manchester City, bayan sun ji daɗi kenan sai su da sansanin atisayen ƙungiyar su saka jiki su yi atisaye da kyau, kuma su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United ta hanyar da dace kamar da mai horo sun yi bayyana. Abin da ya faɗa ba kenan. Nace dai duk tsiya duk rintsi dabara ne kawai wannan bayanin, mun san wannan dabara ne ko shakka babu, billahi lazi. Saboda ai ba za ka yadda 'yan wasan da ba su yadda da matsin lamba ko sun san matsin lamba ba ka bari matsin lamba ya hau kansu su sa a ransu cewa za su iya lashe za su iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma shi yana da yakinin a cikin ransa, ba zai gaya maka ba. Shi yasa nace maka yana da hatsari, yana da wayo kuma. Yana da wayo duk in dai maganar gogewa ne tsintar kai irin waɗannan wuraren, ka sani Pep Gwaska ne. Duk ya san irin waɗannan ababen, ya san yadda ake yin su gabaki ɗaya. Kwarai ku da gaske, tun da gashi yanzu dan dogon tafiya da suka yi na rawa da suka taka ɗan kwanakin baya bayan nan, 'yan takaitattun kwanaki ma da suka gabata, ƙungiyar ta Manchester City ta ɗinke tazarar maki 9 kaf tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sun cinye wannan tazarar duka a hankali a hankali, yanzu saura tazarar maki guda 2 ne kacal. Pep Guardiola ya bayyana jin daɗinsa 100% kan rawar da 'yan wasansa suka taka a gida, inda ya bayyana cewa suna da wasanni 5 ne kacal da suka rage musu a gida yanzu haka nan gaba, don haka Ya ji daɗin yadda abubuwa suka kasance a wannan wasa, kuma ya ji daɗin yadda magoya bayan Man City suka nuna goyon bayan su 100% ƙwarai da gaske. Ai dole ya faɗa. Mintuna 45 na biyun nan, billahi da saura kiris Newcastle United su yi barna. Duk da ma Newcastle ɗin hayaniya ne, ba wai sun yi wani ƙoƙari ba ne a wasan, musamman 45 na biyu, dan ba zan iya tuna wani ƙwallo ma da aka buga mai tsare ragar City Gianluigi Donnarumma ya ture a cikin wasan wanda ya ba da wahala Man City ba. 'Yan wasan bayan ne duk suke aikin. 'Yan wasan bayan ne dukkansu suke ƙoƙari na ganin cewar ba a ma kai masa harin zira ƙwallo ba, suna ta tare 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 cikin kwanciyar hankali. Abin da suka yi kenan. Har Erling Braut Haaland, ina ga maka, lokuta guda biyu ina irga na gan shi a cikin akwatin yadi na 18 na Man City yana ƙoƙarin tallafa ƙungiyar ta cire ƙwallo. Akwai ƙwallon da ya cire da kansa, akwai ƙwallon da kuma an bugu ana ƙoƙarin tafiyar da ƙwallon ma shiga wajen aka bai ƙwallon a jikinsa, aka samu bugun lungu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. To irin waɗannan wasannin suna tahowa. Abin da ake buƙata shine yaƙin da yake cikin zuciyar 'yan wasanka, yanayin yunwa da yake cikin zukatan 'yan wasanka na ganin sun samu nasara a cikin wasan. Dole a duk inda aka ce sakamakon wasan ka 2-1 ne, dole ne matsin lamba ya hau kanka ko shakka babu, kuma shine abin da ya hau kan togar 'yan wasan Man City. Amma laifin su ne, ban ga laifin kowa ba sai nasu, dan sun samu damar makin da ya kamata a ce cikin kwanciyar hankali sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ba tare da wani dogon zance ba, cikin kwanciyar hankali. Ait Nuri akwai ƙwallon da zai sara wa Erling Haaland ɗaya an wuce wajen. Haaland ya ci ƙwallo an tashi. Rayan Cherki shi ma ya samu nasa damar yi asarar ta, har da ɗan wasa Erling Haaland shi ma ya samu damar sai barnar da Phil Foden ma ya shigo daga baya ya samu damar da ya kamata ce City sun samu nasara irin cikin kwanciyar hankali a wannan karan. Duk ba su yi amfani da damar makin ba. Ƙwallon da Ait Nuri ya barnar ta, kaga Pep da ya ɗora hannu a kana ta iyo a bakin layi shi kaɗansa, dan ya san sun kwafsa a wannan wurin. Ya kamata ci irin waɗannan damar makin an ɗauko su ne kawai a zare ƙwarai da gaske. 'Yan wasan Man City sun shiga matakin matsin su karan kansu magoya bayan ƙungiyar sun tsaya kan kafafuwansu ne, saboda tabbas an shiga gurbin sa'ata a wannan lokacin, an shiga mataki na ƙalubale a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Amma fa a ƙarshe sun samu sun haye rija da ba da wannan sakamako ko shakka babu. Shi yasa nace maka nasara ne mai matuƙar muhimmanci, kuma irin waɗannan nasarorin su suke tallafa maka ka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasa ne da kaji jiki. In an lashe kofin zaka tuno kace kai, Newcastle sun ba mu wahala, mun ji jiki a kara da Newcastle United. To kungiyoyi kenan waɗanda aka gina su domin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba irin hayaniyan Arsenal ba. Billahi lazi na ga maka, Arsenal hayaniya suke wani lokaci. Yanzu kamar Wolves ɗin nan, yanzu Wolves kana tunanin za su iya wani abu Man City in su ne a wannan wurin su ci su 2-0? An tashi a wasan, an tashi a wasan. Wani lokaci in City suna ƙwallon sai ga kamar Rodri ya dawo. In an riƙe ƙwallo malam aka yi ba baka aka yi ba ya sarrafa ƙwallo, sai ka ji kawai ka ji daɗi a ranka, sai ka tunanin ya dawo. Sai sun rasa ƙwallo sai ka kawai an samu matsala. Dan kaga yanzu lissafin da Pep yake shine ko ya dawo da Bernardo Silva da shi da ɗan wasa Nico O'Reilly tsakiyar fili saboda su tallafa wa Rodri ne. Rodri ba a barinsa shi kaɗai yanzu a ɓangaren gurbin lamba 6 nan, tare suke buga da wato musamman Bernardo Silva. In suna da ƙwallo, O'Reilly ma gaba yake ƙara sosai. Idan ba su da ƙwallo ne ke shigowa saboda su sa tawagar Man City ta yi kauri, la'akari da cewar Rodri ba shi da kafafuwar da shi kaɗai zai iya buga wannan gurbin yanzu haka. Dan ka san fada ma Gwaskaye ne suke buga lamba 6 na zugare ba. Billahi lazi sai ka kai shege. Sai suka Casemiro dan bala'in nan. Casemiro yanzu haka shi ma a manyan su suke buga, saboda shi ma ba shi da kafafuwar da zai iya buga kullum. Dama Rodri ne da shi da Casemiro as ainihin Gwaska, sai Jorginho lokacin da ya ta wani bala'i saura kirisa ya lashe kyautar Ballon d'Or. To lissafin kenan. O'Reilly shi kuma a garin haka in suna da ƙwallo sai ya tafi. In ya je gaba, 'yan wasan Newcastle United ba sa ganin sa saboda yana tsayawa a tsakankanin su ne, sai ga ya ci ƙwallo a banza wuri. Billahi lazi. Shi ka kasuwa a wannan karan ƙwarai da gaske. Shi ne ka kasuwa, kuma tabbas Man City ce ta ci riba a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci, mai horar da ita Pep Guardiola ya bayyana cewa akwai sauran rikici ba, yace gasar ajin Premier ne, akwai sauran wasanni da dama da suka rage. Don haka shi yana ji a jikinsa cewa ba za su iya lashe duka wasannin da suke da shi a ƙasa ba, amma bai san ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Abin da ya ce kenan, yace shi dai ya sani ƙungiyarsa ba za ta lashe duka wasannin ta ba, amma bai san wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Yace fa Pep ya gama magana, ya riƙe abin da yake da shi, ya bar wanda ba shi da shi a hannun waɗanda suke da shi. Magana ya riga ta ya ƙare. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a filin wasanta domin mu ji shirye-shiryen su na tunkarar Tottenham, wasan hamayya na birnin London da misalin ƙarfe 5:30. To yanzu Man City sun riga sun ba da tazarar maki, ko in ce Man City sun ɗike tazara koma tazarar maki 2. Ƙwarai kuwa, Tazarar maki 2 ne kacal yanzu haka tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a saman wannan teburi. Kuma kaga kowa buga 27 7 kenan. 27 7, kowa ya ɗaɗa 27 ɗinsa ya murza ta. Yanzu an shiga matakin wato yadda za a duba a gani shin daga nan sai ina wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, la'akari da cewar lissafin tun yana hannunta yana hannunta, yanzu saura ƙiris ya kammala ƙwace mata. Wallahi saura ƙiris. Saura ƙiris ya kammala ƙwace mata. Kwarai ku da gaske. Kuma ka san akwai wani bayani da ne kwanakin baya. Ina ƙoƙarin duba bayanai na, ina ƙoƙarin shirya kansu ne a daidai lokacin da nake ƙoƙarin kammala bayanai kan faifan bidiyon abin ya damun. Ni ne bayanin na ce a duk lokacin da yawanci Arsenal ta bari Man City suka riga su buga wasa, to hayaniyarsu kawai suke zuwa su buga. Sai su je kawai su yi ta buga shiriri ta kamar matsin lamba ta yi musu yawa, ko kuma suna tsoron yadda sakamakon wasa zai kasance a karawan da suke yi a cikin wasannin da suke taka. Billahi in baka manta ba, na yi wannan bayanin a kwanakin baya da suka gabata, to gashi wannan karan ma ta ƙara faruwa. Hasali ma a wannan lokacin Man City gwagwarmaya suke yi, shiriritarsa suke yi, amma duk da haka Arsenal suna fuskantar ƙalubale. To yanzu gashi Man City sun yi nasara, sun ɗinke tazara gaba ɗaya. Ana zance na maganar tazarar maki 2 ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin. To yanzu bayani shine ba maganar kunnen doki, ba maganar rashin nasara, magana ce kawai ta zallan zuzurutun nasara gaba ɗaya. Billahi zallan zuzurutun bai zallan zuzurutun nasara gaba ɗaya daidai wannan gabar. Akwai wasu bayanai da na karanta kan mai horaswa Mikel Arteta da yake tafiyar ta tawagar 'yan wasan sa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, maganar mintuna da jerin 'yan wasa suke taka. Ka san me? Ina zaune ni kaɗai bayanin ya zo gabana. Da na ɗauki bayanin sai na ga a wannan kakan wasan 'yan wasan da suka fi taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasanni, suka fi taka mintuna, ɗan wasa Benjamin White, Benjamin White, ɗan wasa wato menene sunansa ne ma ni kwa ba Gyökeres ba, da Allah da Annabi. Ni waye ne fi taka mintuna Arsenal ɗin nan? Martin Zubimendi. Martin Zubimendi ya buga mintuna 2992. Ɗan wasa Jurrien Timber ya buga mintuna 2916. Sun fi kowa taka wasa. Na yi tunani a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves. A wannan wasan 'yan wasa ne guda biyu wanda ta nuna kai tsaye a gajiye suke. Na tuna Jurrien Timber karawansu da Brentford, nake wannan gajiyayye ne yana buƙatar hutu. Sai ya huta a wani shirmen wasa na gasar cin kofin FA, ya da tawagar Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila karawa da Wolves. Wannan wasa da Wolves ba ƙungiyar da ke ƙasan teburi, kai amfani da 'yan wasan ka fitattu ga baki ɗaya lokacin guda duka su buga, ai ka ba su wahala ne ba. Arteta laifinsa ne wannan tawagar da ya ɗiba na 'yan wasan da bai kamata a ce sun taka wasa ba suka je suka nuna gajiya ƙarar a fili a cikin wannan kara. Ya kamata ya ɗora yadda akan wasu 'yan wasa wannan tawagar ba. Na yi maganar Benjamin White, kaga wannan Jurrien Timber da ya samu hutun mako 2 kai tsaye, saboda Benjamin White yana iya buga wannan gurbin kai tsaye, kuma karawa ne da Wolves. Wolves za ka iya binne ta da kowa ne buga maka wane ne Wolves. To gashi da Timber an ciku. Dan wannan rashin nasara ne ba. An ciku. Kuma kaga Eberechi Eze nan ana ta bayanin wai ya gaji. Ya gaji ne shi yasa yana buga mintuna da yawa yanzu, bai taɓa buga irin waɗannan mintunan ba. In har kayi maganar kuzari na maganar yadda ake taka wasanni zan yadda. Amma da na bincika mintunan ɗan wasan ya buga, Eberechi Eze shi kaɗansa. Wannan kakan wasan ita ce kaka mafi karanci ma da ya taka mintuna zuwa wannan lokacin. Saboda yanzu ya buga mintuna 1900 ne yana ga da 90 da wani abu ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kakan da ta gabata minti 3000 ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, saboda sun yi dogon tafiya a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Ya buga 3000. To kuma menene wani zancen buga hankali na cewar gashi ya gaji wa ya mutu wa dawo? A ba da hutu wanda za a ba hutu, a ba da dama wa 'yan ƙwallo irin su Eberechi Eze su taka mintuna ta hanyar da ya dace, shi kenan. Ba ma wani dogon zance. Dan Allah Nabi kai Arteta ne yana da kayan haushi shi ma dai wani lokaci. Billahi lazi. To yanzu da wannan wasan da yau da ya ce ya hutar da 'yan wasansa a Wolves. Kaga yanzu idan ya zo tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ba ma wani maganin tsoro, zai ɗauko 'yan ƙwallonsa da lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu ba tare da wani tashin hankali ba, za su tunkari wannan wasan su taka masa wasa ta hanyar da ya dace 100%. Amma ya yi shirin ta kaga ai shi ƙwarai ku da gaske ya shirin ta sa, kaga ai shi kenan magana ya riga da ya ƙare. Ita kuma Tottenham yanzu, Abubakar Musa jira yake dama an zo kansu. Sun yi sabon mai horaswa. Igor Tudor mai horaswa ne wanda ya san inda kakansa. Dan da na ga gana da manema labarai da na karanta, na fahimci cewar wannan mai horaswa ne wanda tabbas ya san inda kakansa. Dan ya ce ya san akwai raunuka da yawa.
Ya san waɗanda suke da rauni, ya san waɗanda suke da lafiya, don haka yanzu damuwarsa shine ya fito da salon da ya dace da 'yan wasan da yake da shi a ƙasa domin ganin cewa kowa ya fito da iyakar iyawansa. 'Yan wasa 12 ne suke jinya ba a Tottenham yanzu haka, billahi mutum 12 suna kwanciyar na gawa. 12, billahi lazi. Kaga suna jin jiki su ma. Suna jin jiki 100% ƙwarai da gaske. Shi kuma mai horaswa ne wanda yake son amfani da 'yan wasa uku nan a baya. Irin su Ruben Amorim ba, irin abin da yake so kenan, amma shi zaka fahimci bayaninsa saboda duk inda ya je dama shi yana zuwa ceto ne, aikin ceto yake zuwa. Da an kori mai horaswa sai ya bashi aiki tsakiyar kakan wasa. In kuma ka je ka koma buga irin wannan salon, to kai ƙoƙari ne na ganin ka kulle kofofi wa abokan kara na yanayin ƙwallo da za su dinga zira maka sosai ma kuwa. To shine abin da ake tsammanin wannan mai horaswa zai, amma ko ba 'yan ƙwallon. 'Yan wasan baya da yake da shi ta tsakiyar mutum biyu ne, Radu Dragusin da shi da Mickey van de Ven, su biyu kaɗai su ne suke da lafiyar da za su iya buga wasa. To an ce wai Joao Palhinha shine zai iya kasancewa a tsakanin su domin ganin cewa ya tallafa mai horaswa ya samu wani abin kirki a wasansa na farko. Declan Rice, ɗaya daga cikin kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya bayyana cewa idan har Arsenal ta ci gaba da tafiya akan irin wannan matakin da take a halin yanzu na sakamakon wasanni, ya ce to fa gaskiya ba za su ma daɗe a gurbin da suke ba, wuri kawai za su bayar. Yace amma yana kansu ne 'yan wasan ƙungiyar su tashi tsaya domin ganin cewa sun taka rawa a sauran wasannin da suka rage musu. Yace suna da abin da ake buƙata, ya ce kuma sun yi imanin cewa za su iya yin haka, amma kuma matsalar shine maganar ba ta fatar baki ba ne, ka gane ai, magana ce ne yadda za a gani a cikin filin wasa ƙwarai da gaske. Arsenal ɗin ne ma wani lokaci in ka kalle su sai ka ji kai duk duniya ba irin su. Wani lokaci in ka kalle su sai ka ji kai wannan shiri za su iya cin Premier nan kwa. Wallahi abin da suka nuna kenan karansu da Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su, Wolves nan. Na san yanzu haka menene sunan su, dan Maiduguri kada na manta sunansa ba. Bana na Real Madrid yana nan yana jira Arsenal su kwafsa ya zo ya same ni. Allah ya sauke. Na daina kula shi, na masa shu. Arsenal sun bani kunya gaskiya. Wallahi sun bani kunya ba kaɗan ba, ba ƙaramin kunya ba. Manya ma yanzu ya yi shiru ne kawai na kallon na sani. Ga dai yanzu mu karkare bayanai a sansanin Chelsea kawai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, mu jira mu ga yadda wannan wasan hamayya na birnin da zai kasance tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chad. Su kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, matsalar da suke fuskanta a halin yanzu shine mai horas da su shi da kansa ya ce akwai matsaloli manya-manya guda biyar a cikin sassanin ƙungiyar. To yanzu mai horaswa ya ce akwai matsaloli manya-manya har guda biyar, musuwa da za mu ce ba haka ba. Magana ta gaskiya, sun je sun yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a karawan da suka yi, Burnley da suke kasan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi da ga maka in sa'a ma suka ci wannan kunnen, saboda billahi azim da wai waye sunan shi, wane ne Lasan, da ya zira ƙwallon sannan da yanzu ana wani zance ne. Ya samu dama mai kyau bayan ƙwallon da aka warware. Chelsea fa ana zaman lafiya, ana zaman lafiya, suna taka wasan su, sun riƙe wasa, suna bala'i. Kawai ne sunan shi wannan je karɓi jan kati, Wesley Fofana ya ji kawai aka bashi jan kati, daga nan sai suka rikice. To sai suka rikice kuma wannan kakan wasan fa Chelsea fa daga matakin nasara Chelsea ta barar da maki ɗaya har guda 17, maki 17 daga matakin nasara. Na ce a gaskiya akwai manyan matsaloli guda biyar, billahi lazi. Da na kalli bayani na ce a gaskiya, na kalli bayani ce kai kai wannan ya san me yake faɗa ko ai ina bin, na ce a gaskiya akwai matsala, akwai manyan matsaloli guda biyar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma baka isa ka ƙaryata mai horaswa Liam Rosenior akan ɗaya daga cikin waɗannan bayanai guda biyar ɗin da ya bayar ba, saboda ya faɗi bayanin ne akan matakin da ya dace ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dan yayi bayani farko, ya ce babban matsalar su na farko shine abin da ya shafi al'amarin yadda suke sallamar da wasanni a lokacin da suka shiga matakin nasara. Jerin ƙungiyoyin da suka dawo gasa mai daraja ta biyu gasar ajin Premier a wannan kakan wasan duka sun zo Stamford Bridge sun samu sakamako. Ƙwarai kuwa Sunderland ta duke su. Ƙwarai ka bincika ka gani. Leeds United sai da aka ci su 2-0 suka warware ƙwallon guda biyu gabaki ɗaya. Ga yanzu Burnley ta zo. Burnley an ci su ɗaya ta mai ban haushi sun rama sun kuma samu sakamakon da suke buƙata cikin wannan kara. Ƙwarai kuwa. Shi da kansa mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a bayanan da ya tabbas ya bayyana cewa babbar matsalar da suke fuskanta dangane da al'amarin sallamar da sakamakon wasanni shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea 'yan wasanta sun ɗauki maki guda huɗu a wasanninsu guda biyu da suka gabata, sun ƙona su da wuta cikin kwanciyar hankali. Abin da ya faɗa kenan. Kuma haka ne Leeds United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Kuma in kai tunanin yanayin yadda wasannin da suke gabansu suke tafiyan zaka ka san cewar akwai rikici a gaban mai horaswa Liam Rosenior.
Matsala ta biyu da Rosenior ya bayyana cewa tabbas 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea 'yan wasa ne wanda ba sa karkare wasanni akan matakin da ya dace, ba sa yanke hukunce-hukunce masu kyau a lokutan da suka tsinci kansu a mataki mai kyau a ɓangaren zira ƙwallaye. Da na ga wannan bayanin, mutum ɗaya fara zuwa ga zuciya na Cole Palmer a wannan kara nasu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley. Palmer ya samu damarmaki guda biyu, wallahi da ya kamata ce ya cinye musu wasan na wuce wajen. Billahi lazi na ga maka. Ya ko wanda ya samu ma daga shi sai mai tsarara, daga buhu sai tukunya, daga shi sai mai tsarara ka na cewa magana kawai Palmer ya bani ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ha ba bala. Chelsea sai a hankali gaskiya. Chelsea sai me? Sai a hankali gaskiya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙungiya ce wacce, kamar yadda mai horaswa Liam Rosenior ya bayyana, ko kare tashi ba zan yi ba, tabbas ƙungiya ce wacce sun saka kansu a mataki mai kyau bayan ƙwallo na farko da suka zira, amma bayan nan ba su ƙara komai ba. Yace suna buga ƙwallo irin cikin kwanciyar hankali na lokacin da suke da mallakin ƙwallo, ba sa ƙoƙari na ganin cewa sun ɗan yi wani kasada nan da can. Kuma yana da gaskiya. Wallahi da gaskiya, manyan ƙungiyoyi da manyan 'yan wasa kasada suke ɗauka gabas da yamma, kudu da arewa domin ganin cewa sun yi wani abu a cikin wasanni, ko shakka babu. Mataki na uku a bayanan Rosenior, matsala ta uku, ya bayyana cewa al'amarin da ya shafi maganar wato jan kati da ake ba su. An ba su jan kati takwas a wannan kakan wasan. Shida daga cikinsu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne. Jan kati ɗaya idan an ƙara ba su, za su kafa sabon tarihi na ƙungiyar tafi karɓar jan kati a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ne kakan 2015 zuwa 2016, inda a wannan lokacin ta fuskanci gwagwarmaya, ita ma tana fafutukar dangana gasar cin kofin zakaru, ta faɗo bayan yawan jan kati da ta karɓa. Matsala ta huɗu shine wanda Rosenior ya bayyana, rashin tara gida a bugun kusurwa da bugun tazara da jifan nan gaba ɗaya. Don ƙwallon da aka zira Chelsea a wannan kakan wasan, 38 daga cikinsu, kashi 38 na waɗannan ƙwallon duka irin waɗannan ababen ne gaba ɗaya. Rosenior a bayanan da yake ya fusata, yake sun san babbar wato inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley suke amfani wajen ba da matsaloli wa ƙungiyoyi shine al'amarin da ya shafi wannan magana na bugun kusurwa da bugun tazara, saboda suna da ɗan wasa irin James Ward-Prowse. Abin da ya faɗa kenan, ya ce dan haka bai amince da irin ƙwallon da aka zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba cikin sauƙi. Yace ba wanda ya bi ɗan wasan, wala Jorrel Hato ne, ba Jorrel Hato ba kai, Andre Santos yana tsina kallon sa, ya ce ta yaya za a yi a ce a cikin akwatin yana 18 ɗinka mutum shi kaɗansa ya dasa maka ƙwallo a kada raga, ba wanda ya bi shi? Yace ƴan wasa ne ba sa aikin su, billahi lazi abin da ya faɗa kenan. Yace saboda kowa an bashi aikin sa, kuma akwai waɗanda ba su yi aikin su ba, shi yasa aka samu wannan matsala a ciwon mai horaswa. Yace haka ne, ba mu da ja wallahi Rosenior, bayanin ka haka yake 100%. Matsala ta biyar, kamar da mai horaswan ya bayyana, ya ce al'amari ne da ya shafi magana rashin mai da hankali wajen tara gida kamar da ya bayyana. Dan a wasannin su guda huɗu da suka gabata tun da mai horaswan ya karɓa aiki, in ka duba za ka ga yadda suke ba da dama ana zira musu ƙwallo a raga cikin kwanciyar hankali. Shi da kansa ma faɗa, ya lissafo kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Wolves a wajen gida, ya ce wannan kyautar ƙwallo suka bayar aka zira musu. Karawa da Crystal Palace a wajen gida, karawa da Leeds United a gida wasan da ya gabata, da kuma wannan wasan. Yace dan haka in ka duba za ka ga duka ƙwallaye da aka zira musu saboda 'yan wasan bayansa ba sa mai da hankali ta hanyar da ya dace suna aikinsu a daidai lokacin da ya kamata su yi aikin su. Yace to musu da za mu ce ba haka ba. A to kuma billahi lazi kamar yadda ga maka, asarar dama suka yi wannan kara da Burnley, saboda wasannin su na gaba Arsenal, Aston Villa, Newcastle United, Everton, Manchester City, Manchester United, ina sauƙi ke a nan wurin? Allah kiyaye. Kai dai mu dangana sansanin Liverpool kawai mu karkare bayani a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ƙarfe 3 ne wasan su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest a filin wasa na City Ground. Ƙarfe 3 ne za su fafata wannan wasan. Kuma ka san ita Liverpool ta samu cikakken mako yanzu sun huta a shirin su na tunkarar wannan kara, saboda ba su murzali da komai ba tsakiyar mako, hutun su kawai suka yi. Gashi kuma sun samu nasarori a wasanni guda huɗu daga cikin biyar da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun farfaɗo fa, sun farfaɗo, amma nasarori biyu kacal suke da shi a cikin wasanni shida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Fafutukar neman shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farkon nan, in suka samu nasara za su samu dama na ganin cewar sun zo kan kan a yawan maki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Manchester United. Kaga nasara ne da matuƙar muhimmanci a cikin wannan kara. Duk da su ma ƙungiyar ta Nottingham Forest sun yi sabon mai horaswa, wanda mai horaswa ne da mun gan shi ranar Alhamis ɗin da ta gabata, Victor Pereira. Ƙungiyar ta Nottingham ta samu nasara a wasa da ta murza a gasar cin kofin Conference League, ko shakka babu za mu nasara mai kyau.
Duk da na ga yana da tarihi mai kyau dama shi inda ya karɓi aikin horas da ƙungiyoyin wasansa na farko duka nasara yake samu. Nasarar ma irin cikin kwanciyar hankalin nan. To damar da suka samu kenan a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce a gasar ta cin kofin Conference League ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest din a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce wasanninta guda shida da suka gabata a wajen gida rashin nasara ɗaya kacal suke da shi, ko in ce a gida kai rashin nasara ɗaya kacal suke da shi. Amma babbar matsalar su shine ba sa iya zira ƙwallo a raga, ba sa iya zira ƙwallo a raga gaskiya. Shine inda gagarumin matsalar su take. Liverpool dama ce kuka same ta kuma a hannunku. In kun ga dama ku irin ta Madrid, in kun ga dama ku irin ta Man City, in kun ga dama ku bi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Iyakaci dai mu za mu yi bayani dalla-dalla kan abin da ya faru insha Allah a wannan wasa. Na riga na ƙone ne ba, wanda in yi bacci kawai. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.